Idan har daga nan zuwa sakan 15 idan yarinyar nan bata magana, kashe shi.
Ya shiga uku.
Saura biyu.
Wata wuta.
Ni ne Umma Ahmad din ne kawai ina cikin tashin hankali ne. Dan Allah ina Salma suka je.
Masu iya magana na cewa rundunar da take tattaki da kafarta ta fi rundunar da take yawo a kufai. Sai dai a wani lokacin idan kai lissafi irin na bara gurbi, kakan haifi kwai ne irin mai warin nan wanda kuma ike turare dukkanin hancin wanda yake da kiyayya da kai.
Kin ma gane tukunna waye a gabanki? Ni za su kashe? To da tun farko ni suka samu da duk haka bata faru ba wallahi. Na kora 'yan iska ma a cikin jeji, ballantana 'yan iskan ƙarya masu farautan mace. Na fi ƙarfin su wallahi.
Ina ga malamin da ya koya maka karatu a makaranta bai haɗa maka da lissafi ba. Your calculation is totally incorrect.
Ya shiga uku.
Wata wuta.
Zan iya ƙin ci da sha in kwana, zan iya jure walaƙancinka, ba zan iya jure rashin ganin fuskanka ba.
Dama ni da ke Allah bai katarta za mu zama miji da mata ba.
Ta yi tunanin cewar ta ci bilis, ta yi tunanin cewar ta ci hahaha, ta yi tunanin cewar ba abin da zai zo a baya, sai dai kuma inda gizo ke sakar, wato ta biyo bai da kura kenan. Wata wuta.
Da labban bakin ka yau kake furta min cewa ni ce makira?
Ai ke kin wuce a kira ki da wannan sunan.
Kar ka manta, ni da kai tamkar gangan jiki ne da ruhi.
Gangar jikina ya daɗe da rabuwa da ruhina tun lokacin da ya nemi agazawa daga wajen wata ruhin da ya bata amana. Ashe ita wannan ruhin ta fi so ta rayu ita kaɗai. Wanne irin son kai ne haka?
Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah. So ne sila sannadi cikin halin da na faɗa yau. Taraddadi kanki na faɗa na rubuta yau. Ba adadi.
Ɗaukar nauyin shirin Khadija Yusuf, shiryawa Yusuf S. Kura, mataimakin mai bada umarni Jamilu Sidi Ishak, bada umarni Adam AA Dalma. Wannan shirin ya yi kefefe wanda ya gani cakwake ta dabban ce. Wannan shirin zai fara fito muku ne 5 ga watan 1 shekarar 2022 duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna S Kura TV. A nan ne kadai inda za ku fara ganin wannan shirin Wata Wuta.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Sauri sauri sauri. Oke uga. Kuma kai wallahi na mare ka ya kai fitsari a tsaye. Sauri sauri sauri. Ya ba na gama ba ku dama. Na gama ba ku dama. Karo karo. Sauri mana sauri.
Zubar zubar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sauri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Zubar zubar. Karo karo. To shi kenan, jamu gobe. Jamu gobe.
Wannan wulaƙancin da Allah ka yi haƙuri.
A kai ina? Wallahi yanzu in kika ƙara min magin nan ina koɗe ki da mari.
Ai ka kwaɗe ta da mari ko sai an rama mata.
Oho, a dai biya ni, a dai biya ni.
Za ka kwaɗe ta da mari? Ba shi hauka.
Wallahi zan koɗe ki da mari.
A'a, wallahi ba za ka maran min ya ba.
Oho, a biya ni. 90,000 ba wasa ba ne. Kai, kai, ka taɓa sa wannan rigar ne? Ka taɓa
Wai me yasa haka wani irin rashin mutunci ne wannan?
Wallahi, Hajiya ina jin ku in ka kan zan koɗe ka da mari.
Wallahi ni ma sai rama masa wallahi.
A'a.
Lafiya.
Kaga, ni nan mai gidan haya ne. Gidana naira 60,000 ake biya a shekara. Ba su biya ba shekara 2 kenan, haka ina bin su cikon naira 30,000. Wallahi daga nan sai police station banda na watsan musu da kaya. Na ce maka 60,000. Eh? A'a.
Shikenan kuma ko?
Eh wallahi tukunna ga account number. A'a ga shi kasa. 76893321. Keystone Bank. Sosai. Kuɗi na 70,000 ne.
Lalle ba
Ga 60. Kai, na ce maka 80 ne kuɗi na, a 90 ne kuɗi na yanzu kuma na kasa 100.
kuma ɓarawo za ɓara sata za ka yi.
20? A'a, a madalla. A to yanzu ku koma.
Ka ji a ba za mu koma ba.
A yanzu wallahi kun dawo.
Oga, mu da musu da kayan kenan.
Eh ƙwarai.
Eh, ita.
Gidana. Ai kawai su dawo gidana.
To, bawan Allah, dan Allah kai waye ne kai?
Mama, sanin ko ni waye yanzu ba shi ba ne a gaban mu. Wannan in dai muna tare na san yau da gobe za ku san ko ni waye. Yanzu abu mai muhimmanci shi ne inda za ku zauna, inda za ku je ku koma ku zauna insha Allah, a nan kuma za ku je ku zauna ku ci gaba da rayuwar ku.
A zuciya ba da ware ba, ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Ina ga shi ya fi komai muhimmanci yanzu. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa insha Allah gobe war haka a gidanku za ku kwana na kanku.
Kana nufin hakan shi zai sa mu yadda da kai har mu bi ka? Kana nufin hakan ba ya sa ka zo ka cutar da mu ba ne ba? Me yasa kake tunanin za mu yadda da kai ba cutar da mu ka zo yi ba?
Saboda ni ɗan uwanku musulmi ne, ba ni za a yi musulmi ya cutar da ɗan uwan shi musulmi in dai har shi musulmin gaskiya ne.
Wannan ba shi ne abun yi ba. Mafita kawai muke nema. Kawai mu bi shi ko Umma?
To, kamar dai yadda ya ce, tunda ya faɗa cewa shi musulmi ne, mu ma musulman ne. Kuma ya nuna ba zai cutar da mu ba. To, za mu yadda za mu bi shi. Mu je mu gani abin da hali zai yi ko?
Shi ne kawai.
Allah ya nuna mana gobe.
Ba wani matsala, amma Allah ya yarda wannan wani wahalar rayuwa da wani wurin matsugunin Allah da ya zo muku ƙarshe a rayuwarku insha Allah.
Bai kamar yadda ka buƙaci gida, gashi da Allah ya kawo mu, da fatan gida dai yayi.
Mama, gida yayi dai ko? Ya muku wannan yayi muku daidai?
A'a, iko sai Allah, ai ba abin da za a ce da wannan gida sai dai Allah ya saka da alheri.
Gaskiya.
Allah shi albarka.
Kujerun sun yi duka, komai yayi da tibin.
Alhamdulillah.
Ba an bai ba mu ko wani abu mama ki faɗa mun, ko kwatin ɗin ba kya so ko wani abu.
Dan Allah dan nan ka daina wannan zance.
To masha Allah.
O mai yaji, Allah ya tabbatar da alheri.
To ranka ya daɗe, ni zan je. A ran Litinin insha Allah sai in kama takardu.
Kakara mu zan zo office ɗin sai da sama.
To.
Zan zo da kaina.
To shikenan.
Ka ɗan jira ni sai mu magana, sai in fito sai in ajiye.
To shikenan, bari in jira ka daga waje.
Kai, Allah saka da alheri. To ka gaida gida.
To madalla.
Mun gode.
Yawwa.
Madalla. To sai dai ban san sunanka ba.
Ita ba ta faɗa miki sunana ba?
Ban san sunanka ba.
To wai ka ji wai bata san sunansa ba.
Mama, suna na Adnan.
Adnan ko? Kai madalla madalla, an gode, Allah shi albarka.
Amin mama.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi Allah.
Madalla madalla.
Bari in je, zan je office, akwai ɗan wani abu da zan ɗan zuwa anjima da yamma zan dawo. Inda wani abu kai faɗa mun a waya, kin ji ko?
To mun gode.
Ki gaya mun.
Madalla madalla, an gode.
To shikenan mama, to insha Allah.
An gode, Allah saka da alheri.
Mun gode fa sosai.
Madalla madalla madalla.
Madalla.
Mun gode, Allah ya saka da.
Amin ya rabbi.
Anya kai wani irin mutum ne shi?
Gaskiya dai abin dubawa ne.
To.
Ni ina ganin Umma, Allah ne kawai ya duba halin da muke ciki kawai ya turo shi don ya taimake mu.
Ko?
Gaskiya dai.
Ikon Allah.
Ko a mafarki mun taɓa tunanin za mu shigo gida irin wannan?
Ina fa?
Gaskiya ni Umma ina ga da wani nufinsa a zuciyar shi, ba haka nan kawai ya kawo mu wannan gidan.
Anya ku da wani nufi a zuciyarsa kuwa? To da wani nufin dai mu dai Allah ya rufa mana asiri, ko ba haka bane?
Mu yi masa dai fatan alkhairi.
Yawwa, ai masa fatan alheri, ai masa kyakkyawan zato.
Allah ya saka.
Ko ba haka ba? Amma da wani mugun abu aka yi, Allah ya sa zuciyarsa, Allah ya juyar da ita ta dawo alherin.
Amin Umma.
Ko ba haka ba?
Ni kan na gaji dama Umma, bari in kwanta a nan.
Ai dama da kika san kasa haka kike, balle kin samu kujera mai laushi.
Taka takanka tsuntsun soyayya gudan sheka da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba.
A
Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawani ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Affan, irin wannan an tayi haka.
Man Zakariya, wai dan girman Allah har yanzu yarinyar nan bata da shagon nan ba?
Kaga Affan, tun ranar ta tafi ban sake ganin ta ba, bata sake dawowa ainihin nan gurin ba.
To na ce ba, yanzu da Allah baka da yadda za a samu yarinyar nan, ko namban wayarta ko dai namban gidansu. Kai ni duk yadda za a yi dai in samu yarinyar nan, dan girman Allah ka haɗa ni da ita mana Zakariya.
Kaga, ban san gidansu ba, ban da nan banta, ban kuma san ainihin wani nata ba. Don Allah ka banni ina aiki ne, don Allah.
Shikenan, yanzu taimakon da za ka yi min guda ɗaya. Wannan idan ka duba za ga namba ta a ciki.
Na gani.
Dan girman Allah Zakariya, idan yarinyar nan ta dawo shagon nan ka kira ni, ka taimake ni ka kira ni.
Insha Allah tana zuwa zan ainihin bata ta kira ka. In ma bata kira ka ba ni insha Allah zan kira ka.
Wannan 10,000 ce.
Na wane ne?
Ka sa kati, da zaran yarinyar nan ta zo kawai ni ka taɓa.
Affan, wannan ai yafi ƙarfin kati, wato ainihin wannan yau gida na sai an yi tantakwashi. Insha Allah ni kuma in Allah ya so ya yarda zan kira ka.
Na barka lafiya.
Affan, wato dan ainihin jawo hankalinka, na ga soyayya yana so ya rudar da kai, yana so ya zautar da kai, wato ainihin ka bi a hankali.
Kai da Allah Malam Zakariya, kai min abin da na ce kai min kawai, ni ba ruwanka da ni.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Jini ɗaya. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Hello? Salamu alaikum. Adnan? Lafiya ƙalau, alhamdulillah, ina gida. Yanzu maganar budurwan kenan ka kira ni kamar. Ba za ka dawo gida ba kenan? Tun da za ka dawo gida Adnan, ka bari in ka dawo sai mu tattauna. To, lallai maganan babba ce. Yanzu kuna tare da ita kenan? To, in ma za ku zo da ita, she is welcome. Muna maraba da zuwanta. Duk yadda ka yi, tun da dai ina gida, ai za ka dawo gidan. Ka bari in ka dawo sai mu tattauna. To shi kenan. Adnan kenan. Sarkin zumuɗi. Alhamdulillah. Allah ya
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya.
Ka bani farin ciki a lokacin da baƙin ciki ya tabaibaye zuciyata. Tabbas kai na daban ne a zuciyata. Adnan, ba zan taɓa mantawa da alkhairin da ka yi min ba, kamar yadda ba zan taɓa manta alkhairin da wani bawan Allah ya min a baya ba.
Zara ki a ina so ki sani cewa ke kina da muhimmanci a wurina. Muhimmancin da yake da shi a wurina ya sa ni har yau ma ban san da wani irin kalma zan dinga kiran ki ba. Ni dai kurum abin da na sani shine kina da muhimmanci sosai a wurina. Kuma burina a duniya shine a koda yaushe ya zamana cewa ina tare da ke. Kuma zan iya jure kowane irin ɗawainiya saboda ke. Kuma zan iya faɗa miki cewa a duk duniya a yanzu gaskiya muhimmancin da kike da shi a wurina ba na wasa ba ne. Zan iya ɗaukan ƙaddarar rashin ki amma ba zan iya ɗaukan ƙaddarar rabuwa da ke ba. A'a. Hawaye kuma Zara, ki sani cewa fa wannan hawayen da yake zuba a idonki ya fi ruwan dalma zafi a cikin zuciyata.
Wannan hawayen ba na baƙin ciki ba ne, na farin ciki ne Adnan. Adnan, ina so ka san cewa ina son ka.
Na gode sosai, na ji daɗi kuma. A ya kamata gobe zan zo in ɗauke ki ki shirya mu zo mu je ki ga mom ɗina, ki ga my lovely brother kuma.
Ka ɗauka cewa duk maganan da za ka gaya min umarni ne. An gama, Allah ya kai mu.
Amin. Kin tabbata umarni ne.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba.
To an gama.
Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Lafiya, baiwar Allah.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗau.
Sai dai a kawo maka ziyara amma kai baka kawo. Kina abokina, bari in shiga kai ziyara ya maka wahala.
Ba damuwa, ka sa ayyuka ne sun min yawa.
Kullum dai haka kake faɗa.
Wallahi ba haka ba ne, amma very soon zan kama ziyara.
Shikenan, Allah ya kawo ka.
To shikenan.
Amma ni wannan kullum da nake ganin sa a nan, gashi dai ba mahaukaci ba, amma kuma ɗabi'un sa irin na mahaukata kalau kuwa.
Wallahi oga zan iya kana mace kullum sai ya so
Mace kuma?
Wallahi.
Akan mace ne yake wannan ɗawainiyar, yake wannan wahala?
Wallahi. Ka san yaran masu.
Kai, amma abin da takaici to mu dai 'ya'yan talakawa, Allah ya tsare mu, dan idan ya jarabce mu da irin wannan abin zai mana wahala, ga talauci ga kuma dafan soyayya.
Gaskiya kan ba damuwa.
Shikenan, ba da ba sai ka zo.
Aha abokina.
Na gode.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa.
Mommy! Bari kira mommy. Mommy!
Jini ɗaya. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka.
Wannan wa nake gani kamar Afa?
Ha, Alami.
Shegen kaya. Gaskiya wallahi baka da, wallahi baka da kirki.
Wai dama kai ne?
A ce ka dawo gari, kana gari amma ba za ka neme ni a waya ba. Wallahi.
Kai haƙuri. Kai haƙuri da Allah. Wallahi na daɗe da dawowa nan amma ban neme ka ba. Kai haƙuri.
Ka gani wallahi ba abin da zaka gaya, babu abin da zaka gaya min. Gaskiya. Haidar, wannan shine abokina Afan da nake gaya maka.
Eh, shi wanda shine wanda yake karatu a
Baka da mantuwa wallahi. Shine baka da mantuwa kai ma.
Ashe ya ma ƙare min sani.
A sosai, ai ina gaya maka bayan na tafi. Haidar shine abokina wanda muke kusanci muke tare.
Nice to meet you, Mr.
You are welcome.
Haidar. Ya kake?
Eh, lafiya lau wallahi. Kun dawo lafiya?
Amma abin da yake bani mamaki, me ya kake zaune a nan, me yasa kake zaune a nan kawai kai kadai?
Wallahi ina ɗan wani assignment.
Ga ta nan shiga. Kina wani jin tsoro ki zauna za ki gani.
Assalamu alaikum. Masha Allah. Baƙi ne a gidan namu? Yawwa. A'a, tashi a sama, tashi a hau sama ki zauna haba.
Ina yini Umma?
Lafiya ƙalau, na gajiya.
Mun same ku lafiya?
A lafiya ƙalau. Sannu, zauna a sama.
Afan! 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 Ina Afan ya shiga ne mummy?
Ai kwana biyu tun da wannan abin ya faru baya zama.
Kaga yayana ne ma yake kira. Salamu alaikum yaya.
Afan, na ce ma za mu yi baƙi ko? Ko na ce ma za baƙi za su zo gida yau ai.
Eh wallahi na ɗan je wani guri ne amma ga ni nan zuwa insha Allah. To shikenan yanzu zan iso.
To shi kenan.
Ke ana kiran ka
Wallahi ka ji yayana ne ma yake.
To yanzu abin da zai faru zan kira layin ka. Na san dai yanzu zai shiga tun da kana Najeriya.
A ina nan zai.
In an je can sa ma ake applying word. Eh mana.
Ka same shi a wayan ne?
Ya ce mun yana zuwa.
Ok, yana zuwa ko?
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, Ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yi yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi.
Allah ka kashe ni Allah.
Siyar! Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike. Idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka taba ta! Zo ka taba ta da
Sihar.